Wannan yana tambaya cewa ya ga wasu idan sun ɗago daga sujjada za su tashi tsaye sukan dunkula hannunsu. To wai shin hadisi ne ya zo akan haka? Sannan tambayarsa ta biyu yana cewa idan za a fara ƙidayar ranaku ko kuma kwanaki, ya ce dare ne yake fara zuwa ko kuma rana? To tambayar farko ya tambaya cewa idan za a tashi ana dunkule hannu yayin da aka zo tashi, wato a dogara akan hannu bayan an dunkule shi, ya zo ne ko kuwa ba wani hadisi akan haka? Akwai hadisi, hadisi ne hasan, yana cikin al-mu'jam Tabarani al-awsat, al-mu'jam al-awsat na Tabarani, hadisin Abdullahi dan Umar wanda yake cewa manzo sallallahu alaihi wa sallama a sallah ya kasance idan zai miƙe tsaye yana dunkula hannunsa sannan ya dogara a kansu. Wannan ita ce a sunna ta manzo sallallahu alaihi wa sallama yayin da zai tashi tsaye bayan ya gama sujjada ko kuma ya gama tahiya. Sannan tambayarsa ta biyu, magana yini ne yake fara zuwa ko dare? A lissafi na musulunci wanda kusan malamai sun yi ijma'i, kusan yadda da yawa daga cikin malamai sun hikaito ma ijma'i cewa ijma'i ne na malaman musulmi duka cewa dare ake fara gabatarwa sannan yini, dare ake fara gabatarwa sannan yini. A cikin littafin Bada'i'ul Fawaid na Ibn al-Qayyim ya kawo asar na Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhu wanda yake cewa kullu yawmin lailatuhu qablahu illa yawm Arafa fa inna lailatahu ba'dahu. Kullu yawmin lailatuhu qablahu illa yawm Arafa fa inna lailatahu ba'dahu. To kowane yini daransa ne yake gabatarsa sai yinin Arfa. Shi yinin Arfa ana lissafa daren da ya zo bayansa shi ma a cikin daren Arfa ne. Shi yasa wanda ya samu wani yanki na ya tsaya ya samu wani yanki na dare ake cewa ya tsaya ya samu tsayuwar Arfa. Amma in ba wannan ba, to duka wani yini to daren da ya gabace shi shine darensa. A yau muna ranar Asabar, to daren da zai zo rana ta faɗi to mun shiga daren Lahadi. Idan aka ce yau Alhamis, to daren da zai zo shine daren Juma'a da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a hadisi sahihi da Abu Huraira ya ruwaito cewa kada ku keɓance daren Juma'a da ƙiyamun laili ko yininsa da azumi. Kada a keɓance daren Juma'a da ƙiyamun laili ko a keɓance yinin Juma'a da azumi. Wannan bil ittifaq malamai sun ijma'i ana nufin da ran Alhamis da daddare ka kama yin ƙiyamun laili. Wannan shi ake nufi, ba wai ana nufin ranar Juma'a ta zo ta yi ce sai kuma da daddare shi aka hana ba, a'a, ana nufin ran Alhamis da daddare, to wannan daren shine daren Juma'a. Saboda haka shi lissafi yadda ake gudanar da shi a musulunce, da zarar rana ta faɗi to shi ke da wannan yinin da ya gabata ya wuce, an shiga kuma ranar da za ta zo gaba. Saboda haka da zarar rana ta faɗi to shi kenan an shiga abin da za a zo gaba. Shi yasa a ganin wata, idan aka ga watan Ramadan a daren da aka gan shi to an shiga Ramadan. Saboda haka mutum ya tashi ya kiyamun laili to ya yi kiyamun Ramadan. Shi yasa za ka ga masallatai idan aka ce an ga wata kuma dare bai yi ba, sukan yi tarawihi a daren, saboda wannan daren Ramadan ne. Saboda daren Ramadan ne, an shiga wannan wata din na Ramadan. Da zarar an gan shi shikenan an shiga. Wannan shine abin da aka sani a musulunci. A lissafin Bature shi sai 12 dare yayi sannan za a shiga ɗaya yinin. A lissafin Bature shi sai 12 ta yi, baka 12 da minti 1 to an shiga rana ta gaba. Amma a musulunci da zarar rana ta faɗi shi kenan.
Wannan kuma yana cewa muna neman bayani ne akan mutum ya ci kifi kuma ya hada da nono, shin an haramta ne ko kuwa? To, ba wani hadisi ko wata aya da ta ce kakka ci kifi ka hada da nono. Wannan babu wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba kuma wata magana ta wani likita a iya sani na da ya ce idan an yi haka za a samu wani matsala. Akwai misali da malaman nahawu suke a cikin littafan nahawu idan suka zo wajen al-maf'ulu ma'ahu, al-maf'ulu ma'ahu ce la ta'kul samak wa tashrab al-laban. To sai suke kawo misali a matsayin misali kawai, shike da yau da gobe sai ya zama hadisi, sai wasu suke ɗauka ma hadisi ne, misali ne su suke bayarwa, kuma aka yi rashin dace misalin sai ya zama da ba haka ba ne. Ce kada ka ci kifi kuma ka haɗa shi da nono. Su suna ƙoƙarin su gaya maka ya za ka yi irabin wato wannan fi'ili da ya biyo bayan wannan wawul atafi ɗin da kai atafinsa akan la ta'kul wa tashraba ko wa tashrabu ko wa tashrab. Shine kawai su suke so su bayyana wannan wawun din za ta iya zama wawul ma'iyya ce, saboda ka ce wa tashraba laban, wa tashraba laban ta zama wawul ma'iyya ce, ma'ana ka hada shan cin kifi da su kawai buƙatar su su yi irabin waw. Amma daga baya tafiya ta yi tafiya sai aka riƙa mazatan cewa to ko haramun ne ma kai, ko yana cutarwa kai, ko hadisi ne ma, shikenan sai ma kuma gama gari sai suka riƙa watsawa a matsayin hadisi ne ma, annabi ya ce kada, annabi bai faɗi haka ba. Shi yasa littafan nahu za su ce, sai su ce ka kaulika, kamar ka ce, shikenan sai kamar ka ce ya zama kamar manzo Allah ya ce, ko ya zama manzo Allah ya ce ba ma kama ba. Saboda haka wannan ba hadisi ba ne. Kuma da yawa wasu suna cewa ba wani ma cewa ya fi samun ma lafiya idan ya haɗa su biyu, wato ya fi samun biyan buƙata. Na ji kamar speaker ta ɗauke ko? Wannan kuma to ina ga mu tsaya haka nan saboda lokaci. Mala Abubakar, bismillah.